Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da New Science School cikin sabon darasin Physics. A wannan darasi ɗin za mu ansa tambaya daga JAMB wacce take cewa, "The speed of light in air is 3 multiplied by 10 raised to the power of 8 meter per second." Sai suka ce, "If the refractive index of the light from air to water is 4 over 3." Sai suka ce, "Then which of the following is the correct value of the speed of light in water?" Ha, har kullum tambaya ne mai sauƙi idan har ka san formula. Sannan ka san formula ma, har yanzu ba wani abu ne da zai rikita maka ƙwaƙwalwa ba muddin ka saba yin irin waɗannan calculation. Shi yasa ake son mutum ya riƙa yin irin calculations ɗin nan kafin ya shiga jarabawar. So formula za ka amfani da shi shine refractive index, mu ce haka, is equal to, sai mu ce velocity of light in air, sai mu ce V in air, mu ce VA over V in water, mu ce VW. To bayan ka samu formula, sai abin da za ka riƙe shine wane ne V in water, wane ne V in air. To a nan sun riga sun faɗa mana wannan question in clear, suka ce velocity of light in air shine wannan. Kaga yanzu value VA namu za mu sa a 3 times 10 raised to power of 8. Sai V in water ne shine ba mu sani ba, ma'ana wannan. To wannan refractive index sun ba mu a matsayin 4 over 3. Kaga abin da za ka yi kawai sai ka ce to ai a 4 over 3, 4 over 3, sai ka ce is equal to then velocity of light in air shine 3 times 10 raised to power of 8, sai kuma ka ce V in water, sai ka VW. Idan kai haka, wannan ne kake nema. In kai change subject of the formula kamar yadda muke a baya, kaga za ka ce okay, kana da 4 ne over 3 is equal to 3 times 10 raised to the power of 8 over V in water. Kawai in kai cross multiply, za ka ga kana da V, okay, V ɗin nan times 4 a nan, kana da 4 VW is equal to 3 times, mana wannan 3 kenan yanzu times wannan 3 da kuma komai nake sama da ke saman nan, sai mu ce 3 times 3 times 10 raised to the power of 8. Ina muka samu wannan? Shine wanda yake nan. Daga nan kuma sai ka ce to kai cross multiply. Wa kake so kai making subject of the formula? Kamar yadda muka yi a darasin da ya gabata, tunda wannan ne muke da buƙata, kawai sai mu ce shi ɗin nan za mu kore 4 ya zo ta ɓangaren nan, sai ya zama kana da 4W is equal to 3 times 10, okay, 3 times 3 times 10 raised to the power of 8 over 4. So in ka buga wannan a calculator, za ka zo ka kare da VW a matsayin 2.25 times 10 raised to the power of 8. Ka samu amsa, kawai sai ka ce meter per second. To in ka duba nan, 10 raised to power of 8 ɗin nan shine abun da yake nan. To domacin kada ka samu wani shan wahala, misali tun da calculators babu 10 raised to power of 8 ɗin nan, kawai za ka zo ka ce ai 4 ne over 3 is equal to 3 ne over VW. Wannan mun sani akwai 10 raised to power of wani abu, sai dai calculator su bare da maka da shi ba. Domin ka ɗan rage lokaci, kawai sai kai cross multiply tun daga nan, sai ka ce okay, wannan da wannan, wannan da wannan, kaga za ka zo ka samu kana da 4 VW is equal to 3 times 3. So za ka kana da VW is equal to 3 times 3 all over 4. Idan kai haka, za ka zo ƙarin da 9 ne over 4, wanda zai kai kaga 2.25. Sai ka tuna da times 10 raised to power of abubuwan nan, kawai sai ka zo ka sa times 10 raised to power of 8 a meter per second. In muka duba, a shiga amsar mu anan. In har ka fahimci wannan darasi kuma ka ji daɗin wannan darasi ɗin, kai mana like, sannan kuma kai share wannan lesson ɗin. Sannan idan kana da wata tambaya, misali past question ne na JAMB, kakan iya rubuta mana shi a comment section ko kuma ka tura mana shi a ta WhatsApp kamar yadda aka saba. Daga nan mun kuma za mu ji daɗin mu amsa maka shi.
yadda za ka fahimta. Sannan kuma idan kana da buƙatan lessons na science ko don wani misali a ce guide, za ka iya amfani da wannan number ta WhatsApp sai ka yi mana magana. Mun gode sosai. Don nan muka kawo ƙarshen wannan darasi, mun sake haɗuwa a wani darasin PQ na physics kashi na gaba.